Rabuwar ƙaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana, igiyar zato takan ɗaura mai sanya sa wani kuka. Ita dai azal kan riske ɗako a ɗakin barci, mai gaskiya in ya faɗa za ya sa wani kunci. Ita zuciya kullum tana so ta sam sassauci, ba kyau mutum burinsa sanya wa ɗan wani kuka.
Buɗe mu ji wannan wani irin biredi ne ka so. Haba Muktar, wannan wani irin biredi ne ka so haka?
Ni wallahi har na rasa ma wani irin biredi zan so. Amma ba wani abu. Bari in muka je sai mu sayi shi, sai mu gwada yin amfani da shi. Wannan ɗin kawo sai na ba ko su tasa tara sai su yi amfani da shi.
Ka ce za ka kawo ni gidan biredi kuma na ka kawo ni banki.
Wallahi kin bani dariya. Ba ce maki banki ne nan. Mu je ki ba idan ki abinci sannan kuma ki ga ikon Allah. A raso mu je saboda ke yar ƙauye ce. An kwana biyu ba kya fita, zo mu.
Alhamdulillahi, domin lafiyarku da ɗanɗano a baki da kyautatuwar iyalanku. Ta ɓangaren biredi ku nemi Malina Bread. Muna da biredi mai kwakwa, muna da biredi mai riɗi, bugu da ƙari muna da biredi mai bota. Farashi kuma daidai da aljihunku. Mun gode, sai kun zo. Malina Bread da ke cikin garin Daura. Kuke da biredi sauran na fatan alkhairi.
Muna da agent Daura da kuma wajen garin Daura. Muna da Abdullahi Muhammad a tashar Tudu. Muna da Na'im a bayan garka. Sannan muna da Umar a Santara. Muna kuma da Sani Nuhu a unguwar Masara. Sannan muna da Kabiru a 'yar kasuwa, Bassam a layin gidan Shata, Umar Awali a Zango, da kuma Salisu shi ma a Zango a bayan Agric Department, da kuma Haruna amma shi mota gare shi yana zagayawa cikin kasuwa.
Ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 090 49 99 99 92 ko kuma 090 49 99 99 93. Muna da adres ɗinmu kamar haka: Number 5 Titin Magajiya Primary School. Muna da email address ɗinmu kamar haka: malinabakery@gmail.com.
Hajiya, ko da Yaya Bashir ko Baba Bashir, ke uwata ce, kuma amincinki da mamata da kamnata ya sa kika tsaya aka aure ni. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci, kuma insha Allah zan ci gaba da zauna da ku lafiya. In muku ladabi da biyayya.
To ai kuwa na gode, ni ke da godiya. Fina kin ji, Allah Ubangiji ya muku albarka. Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba ta gari. Sai ki ta haƙuri kuma kin ji ko?
Alhamdulillah, ko yanzu Allah ya ɗauki raina, ba ni da wani tunani, na san a hannun da na ba da amanar ɗiyata. Na gode wa Allah.
Haba, haba Hajiya A'u, me yasa kike irin wannan magana? Ai ku yara ne da ƙarfinku. Tsoho shi ake kawo wa mutuwa. Amma ku ta ɗora ma kanku. Ke in ban kin tsaiko irin na boko, ai ku ba ƙawaye na ba ne, tunda na girme ku nesa ba kusa ba. Dama ni a wancan zamani ma ƙawaye na su kenan guda biyu, daga Ezilai sai ku Asifa.
Hajiya kenan. Ai ajali ba shi da alaƙa da yarinta ko tsufa. Kina ina jariri yake mutuwa ya bar uwa da kaka. Kakanni nawa suka je sutura jikokinsu. Fatan mu dai Allah ya sa mu cika da imani da tsoron Allah.
A je ka ka riƙe gaba ɗaya. Ni dai abin da ke so kai mun addu'a. Allah ya sa in cika da imani. Kai mun addu'a. Nagode. Assalamu alaikum. Khadija. Khadija.
Na'am Abba. Sani dawowa.
Yawwa.
Lafiya na ka dawo yanzu? Ko ita ba ta da ciwon?
Duk ba wannan maganar ake ciki ba yanzu. Shiga cikin maƙotan nan ki aro min taɓarya wacce suke surfe da ita.
Taɓarya kuma Abba?
Taɓaryar da suke surfe ita zaki je ki aro min.
To ko wani abu ya gani zai kashe ni. To fa.
Yawwa. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allah ka sa mai kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa in samu tarba mai kyau. Allah sa ita murna da na zo.
A'a, Abba ka zauna a ƙasa.
Eh.
Gata, me za a yi?
Rike ta. Rike ta haka. Haka zaki ki haka. Daga ta ɗaya. Da daidai gadon bayana nan. Darka min ita sai na mutu. Ita duka na kake saki.
Wannan wace irin shekara ce? Ko dai mafarki nake yi? Na rasa mahaifiyata. Kai ma da ka rage muna rayuwa, ka yi gamo da aljanu. Ya haukace.
Ni ba wani haukacewa da ni. Ba gaman da ne lafiya ta kalau. Abubuwa ne da na kirtsa na shirya sama da shekara 40. Abin da babu Allah ba ma'aiki a ciki nake takaici nake da na sani domin yanzu asiri na ya tono. Me zan je in gaya wa Allah? Saboda haka ki sa wannan taɓarya ki ta narkata har in dagargaje in mutu. Wataƙila Allah ya dubi wannan hukunci da kika yi min, in kuma ba za ki ba sai in nemi hukuma. Da Allah ɗauki.
Wai me yake faruwa ne? Wai me yake faruwa ne?
Na ce miki ba abin da yake faruwa, yi ƙoƙari ki kashe tun da sauran numfashi na. Tun ina da ƙwari dan Allah dan Annabi kafin fita daga hayyaci na kashe ni dan Allah dan Annabi. Na tara hujjoji amma na rasa yadda zan yi dan Allah dan Annabi a mun hukunci. Dan Allah ɗauki narkanni. Dan Allah narkanni. Ki yi wa Allah ki kashe tun da sauran ƙwari na. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah dan Annabi a mun hukunci. Ba za ki ba?
Alhaji, ni fa ina da saƙo da nake so ka bashi da kuɗi. Ka san bikin ƙanwata ya kusa. Ina so za a siya mata kujeru da katakwaye.
Abin da yaro ya tsinci haƙuri. To a nan Daura ma fa akwai su.
Da gaske?
Ke dai biyo ni ki sha kallo.
Kalamu wahid kenan. Kin ga nan ɓangaren kayan kicin. Nan ɓangaren kuma ɓangaren kujeru ne gefen.
Lallai akwai kaya a
Ni ai ba ƙaramin ba. Komai ku ce Dubai, komai ku ce Dubai. To yanzu dai, to yanzu dai ga Dubai.
A'a, ni ai canji ya kama ni a nan. Gaskiya ne, na tabbatar da cewa Muna lale marhaban da baƙinmu da 'yan gida masu buƙatar kayanmu da suka haɗa da kayan ɗakin mata, electronics, zannuwan gado da labulaye, kuloli da jug, kai gabaki ɗaya kayan amfanin gida. Muna ƙofar Wambai a cikin garin Daura. Za ku same mu a lambobin waya kamar haka: 080 65 00 02 18, ko kuma ku same mu a lambar waya kamar haka: 080 67 64 08 62. Sai kun zo.
Kalan Wahid kenan. Kuna gaba, saura na bayan.
Wallahi dalilin da zai hana wannan yaron ya shiga bala'i dalili biyu ne. Dalili na farko, da shi da iyayensa suka ce mu kaga babu munafunci a lamarinsu.
Gaskiya ne.
Dalili na biyu kuma wannan na auratayya da ke tsakanin.
Ni kuma shawara ta a nan kaftin. Tunda lamari ne har ya kai ga an ce an je kotu kuma an tura police bincike. To me zai hana mu fara zuwa police station ɗin? Mu san yadda kan lamarin yake.
Eh, kuma haka ne. Amma me zai hana mu je mu fara zuwa wajen su mu zauna da shi?
No. Ya kamata mu fara zuwa police station. Idan muka ga abin da bai mana ba, sai mu je wurin CP mu zauna da shi.
Okay, it's alright. It's alright. Mu je.
No problem. Okay. Hakan zai fi.
Ita dai azal kan riske ɗako a ɗakin barci. Mai gaskiya in ya faɗa za ya sa wani kunci. Ita zuciya kullum tana so ta san sassauci. Ba kyau mutum burinsa sanya wa ɗan wani kuka.
Allah na gaji. Wallahi Abba. Bismillah Allah. San da fita Abba. Ya hidima ya jama'a. To Allah ya latsafa.
Ya aika.
Wallahi alhamdulillah. Yau na ma manta jiya da na je gidan su Hajiya Bashir. Kuma sai Bashir din ma ya bani saƙon ce in kawo maka, wallahi jiya mantawa ne ma. Amma ina je ina cikin jakan.
A to, ai karanta mun mana. Abin da ya faɗa.
Assalamu alaikum. Ya mahaifi a gare mu da ni da matata. Ina girmama ka a matsayinka na uba.
Ta san sassauci. Ba kyau mutum burinsa sanya wa ɗan wani kuka.
Duk da ka samar da ni ta hanya gurɓatacciya. To zama ni da Khadija ya haramta. Tunda ubanmu ɗaya. Na gagara yi mata cikakken bayani, saboda haka na sawwaƙe mata idan ta gama idda ta samu miji ta yi aure. Na gode. Wane irin bala'i ne? Da ni da Bashir ubanmu ɗaya? Kuma idan na fahimta ba ta hanyar aure ka samar da shi ba? Abba, ka yi man bayani in fahimta, ban gane ba.
Ranar wanka ba a ɓoyen ciwo. Kuma kafin duk miki bayanin abin da ya kamata a yi, ya kamata ki fahimce ni. Shi yasa tun a baya ba na son ki shiga cikin wannan baƙin cikin. In ba ki manta ba, na taɓa baki taɓarya. Na ce ki ta rusa mai ita har sai na mutu. Irin wannan rana da za ta same ki, ita nake guduwa.
Ta san sassauci ba kyau mutum burinsa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas
sanya wa ɗan wani kuka.
wannan abin da Bashir ya faɗa babu ƙarya a cikinsa. Domin kuwa Idan zan baki labari.
Ya Allah, da wani ido zan kalli masoya da makiya, da wani ido zan kalli Najatu? Wallahi ban zama, wallahi garin zan bari, ba zan zauna ringa kallo na ba kamar watan Ramadan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi garin zan bari. Haba. Abin yayi yawa, yayi muni.
Kan riske ɗako a ɗakin barci. Mai gaskiya in ya faɗa za ya sa wani kullum tana so ta san sassauci.
Wallahi Sheri, ina son ci mana.
Ba kyau burinsa
Wai da ya sunanta ma?
Ardar da kenan abinci mai kamun ciki.
sanya wa ɗan wani kuka.
Sheri, kin san wani abu kuwa? Wata koran nan a banki da Hafiz da Mubarak kawai gani suka yi ina ta shan ruwa. Na ce, yau ni a gaya min abinci, ni da nake da mata 'yan Nijar mai abinci kala-kala.
Amma fa, ka san mai estoma ba a sa mishi mayonnaise, sai dai kawai a saka mishi farin mai na gyaɗa in nan.
Menene estoma? Menene minus?
Mayonnaise shine salad cream.
Okay.
Estoma kuma shine ulcer.
Ani na da ita 'yar kaɗan amma ba sosai ba.
Za ka warke insha Allah. Ka kawo anana, ina nufin ayaba guda ɗaya.
Okay.
Ka kawo kuma madara na ruwa. Zan riƙa haɗa maka su. Magani ne.
Yeah! My wife, my doctor, my.
Kai, su Hajiya da Mariya fa suna nan.
A'a, ai ita Mariya ai ta tafi wajen danginta su je su gaggaisa. Ita kuma Hajiya ta tafi wajen aiki. Kin gane? Sauri, sauri, sauri.
A gidan bulan. Yau.
Wannan gurjiya, wannan bago, duka dan na ganin ake sayan bulo a kai saboda gidan yana da kyau. Zauna sosai. Zauna sosai ki jijjiga ki ji yanda yake.
Hajiya kenan, bari ki gani.
Zauna sosai. Zauna sosai ki jijjiga.
Wannan Bravo Plus
Bravo Plus ba
ba abin da zai yi na gaya. Ka ɗaga shi ka je ko shi ma daga sama ba abin da zai yi. Wallahi.
yawwa.
Ina magina, 'yan kwangila da masu sayen daidai, sauƙi ya samu. Ku garzayo unguwar Madina kusa da Police Children's School Daura. Bravo Blocks mun shirya faranta maku da Blocks Mahadi Kature. Muna da motocin kai maku da tifofi don kai maku ƙasa, yashi, tsakuwa da dai sauransu. Ko ku kira namban waya kamar haka 080 36 70 25 99 ko kuma ku kira 08103 40 52 08. Sai kun zo.
Salamu alaikum. Wannan shine kiran ɗin motar mu. Muna ayyuka da shi kala daban-daban haka. Muna iya ɗaukar transformer, muna iya ɗaukar kwantina mu ɗaga ta a sa mata fakin. Yawwa, muna iya sauke injin mota mu maida shi mu ɗora. Kuma muna iya aikin kwal da shi. Kuma mu Bravo aikinmu mai sauƙi ne. Yashi, ƙasa, kankara, kayan gini, duk irin wanda kake buƙata za mu kai ma shi cikin sauƙi. Kuma mu ɗauko ma mai kyau wanda kake buƙata. Kai kanka sai ka yaba, ka ba wani labari insha Allah.
Lallai shago ya yi. Wai dama ne kake gaya mu.
Wasa ka ɗauki abu. Amma ina faɗa maka, in dai Rico supermarket ne, to babu kamar su. Maganar kayan provision, to an zo matsalar.
Gaskiya na yi.
Ka dai gani da idan.
Kuma komai kake nema a nan ka samu.
Me idan ka ya gane maka?
Kana buƙatar yin provision ko wata sayayya ta buƙatun gida na yau da kullum? Maza garzayo Rico Supermarket. Mun tanadi kaya masu aminci da sauƙin farashi. Adireshin mu da ke ƙofar kudu ko ƙofar Sarki Musa, ko branch ɗinmu da ke ƙofar shiga tashar kudu. Don ƙarin bayani tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka: 070 38 36 32 10, 081 46 75 37 98, ko kuma ka same mu a kan wannan lambar waya 070 63 25 00 17, 080 68 58 68 03. Mun gode, sai kun zo.
A Wisdom Media mun ƙware wajen special video coverage, event, biki ko suna da sauran tarukan biki har ma da na sarauta. Za mu gyara muku hoton ku fes, sauti murya zai fito rangadadau. Sa'an nan ba mun ce sai kun ba mu ayyukanku ga baki ɗaya a lokaci guda ba. A'a, ɗaya ne, biyu ne, za mu karɓi aiki, za mu gyara muku mai muku aiki mai kyau. Mu dai burinmu mu faranta muku.
Muna muku hotuna na biki da kuma printing na kalanda, sannan da hotuna da jikkuna da riguna da memo da invitation da dai sauransu. Ɗaukar nauyin waƙoƙi na shagulgulan bikinku daga mawaƙan mana industry ko manyan mawaƙa ko matsakaita. Iya kuɗinka, iya shagalinka.
Wisdom Media, we are the same but not equal.